Albishirin ku mutanen kirki, mutanen albarka, kuma al'umma Annabi, musamman ma ma'aurata. Ina mai gabatar muku da Gimbiya's Empire, wajen da zai dawo miki da mutuncinki da kuma martabarki a gurin oga. Domin muna da ingantattun magungunan mata kala daban-daban kamar na sanyi, ciwon mara, ƙarancin sha'awa, rashin ni'ima, shafar aljanu da kuma karya sihiri. A Gimbiya's Empire ba mu manta da amaran gobe ba, domin kuwa muna da wani haɗi da muke kira special pack wanda zai ɗauki tsawon lokaci yana aiki a jikinki. Ga maza kuma masu saurin kawa da kuma masu ƙanƙantar hajiya babba, muna da nasu maganin na musamman. Gimbiya's Empire ba mu tsaya a nan ba, muna da maganin da zai taso miki da dukiyar fulaninki da kuma taso miki da mazaunanki, ƙugun ke baje har ki ta mamakin kanki. A Gimbiya's Empire kaɗai ake samun waɗannan magunguna da ma sauran da ba mu ambato ba, kuma duk inda kuke a faɗin duniya za mu aika muku da magunan mu. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambobin wayan 08134642745 da kuma 07039766132. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Tsoro ne ya kama ta ganin yadda yake ƙara matsowa jikinta, idanuwansa na zubar da ruwa. Ya kamo ta sosai jikinsa ya rungume ta, yana sauke numfashi tare da ajiyar zuciya mai ciwo. Ya ƙara haɗa jikinta da jikinsa yana jin wani zafi da ya zarta ɗumin jikinta, ya ce, "Ki daina guduna don Allah, my everlasting. Ki yarda da mijinki, yana son ki. Marwanatu, kin riga kin mallaka zuciyata. Raina ba zai taɓa samun sarari ba in ba ke tare da ni. Ke ce rayuwata, ke ce farin cikina. Zan iya sadaukar da komai domin ki. Ki daina tunanin rabuwa da ni. Wallahi tallahi gara ki kashe ni da ki ce na sake ki, saboda na sani ko da na rayu ba zan yi farin ciki ba. Ki kula da mijinki, zan iya haƙuri da kowane irin hali nake matuƙar za ki bani kanki da zuciyarki. Za ki zauna da ni da zuciya ɗaya, ki riƙa yi min abin da nake so a lokacin da nake so, my everlasting. Babu rabuwa tsakanina da ke har abada." Yana gama magana ya ɗago da kanta da sauri, ya sa harshe ya fara tsotsa hawayenta, wasu suna zubowa yana lashewa. Ya zaunar da ita, ya haɗe bakinsa da nata, ya rufe ta da ƙirjinsa yana tsotson sweet lips ɗinta tare da tura hannuwansa a waist ɗinta. Ya ɗaura lallausan hannunsa akan breast ɗinta da kullum yake ƙara wata mahaukaciyar cika. Wani shegen murzawa yake yi, daɗi take ji sosai, daman ya dame ta da ƙaiƙayi. Tun kusan sati 4 idan tana jin ƙaiƙayin to hannunsa suke ko a bakinsa. Zare rigar yayi, ya ci gaba da matsa mata breast nata, tana jin daɗi sosai. Bata san me yasa ba, duk yanda ta ɗauki zafi da Colonel Marwan, wuyarta ta je hannunsa. Tana jin ya goge laifinsa. Shafa breast ɗin nata yayi, tana jin daɗi sosai. Bakinsa ya sa a cikin nata yana tsotson, tana banƙaro masa yana ƙara narkewa a jikinta. Sun jima a haka kafin ya miƙe ya ɗago ta, ya cire komai na jikinta, shi ma ya cire nasa, ya ɗauke ta ya ɗaura a gado. Tana son kasancewa da shi, so take kawai ya shige ta. Iya jiya ta yi mugun kewar hajiya babbarsa mai daɗi, amma kuma ƙamshin turarensa yana ɗaga mata hankali, zuciyarta na tashi. Amai yana taso mata, yana ƙoƙarin fara shan gidan daɗinta ta miƙe da sauri ta sauka daga kan gado. Ta shiga bathroom da sauri ta durƙusa ta fara kyalaya amai, tana dafa ƙirjinta, tana jin ƙamshin turaren nasa har cikin cikinta. Ji ta ya faro ta, ta ɗago kanta ta kafe shi da idanuwa da suka kaɗa saboda azabar aman. Ruwa ya miƙa mata ta yi brush, shi kuma ya wanke gurin. Ya ɗaga ta cak, saboda Allah ma ya sani yadda yake ji ba zai iya ƙyale ta ba, amma aman nata ya fara damunsa. Hakanan tana tattoshe hanci ya kwantar da ita, ya kalle ta ya ce, "Wai me yake damun ki ne?" Hawaye ne suka zubo mata. Ta durƙusa da sauri, hawaye suka zubo mata, ta kuma miƙewa da sauri ta koma bathroom ɗin ta riƙa kakari, babu komai a cikinta don wahala take sha. Da ƙyar ta tashi tana jin jiri ta fito. Ya zuba mata idanuwansa, zuciyarsa na tafasa. Ya miƙe ce, "Me yasa aman nan baya zuwa sai in ina nan?" Hawaye ya share mata, ta matsa daga kusa da shi, ya sake matsowa ya buɗa ta, ya sanya bakinsa har ya ga ta saki jiki. Saboda ya lura a 'yan kwanakin nan feelings ɗinta ya ragu sosai, sai ya daɗe yana wasa da ita bata fara jin komi ba. Ganin ta fara amsa masa ne ya sa shi buɗa ta. Ba ta son jima'i amma daɗinta ya ƙaru fiye da baya. Ga ta a tsuke a matse ƙamƙam, abin da yake ƙara narkar da shi. Daurewa take tana taya shi, amma wani irin zazzaɓi ne na cikin ƙashi yake damunta, haka yasa ya dinga zungurinta. Wahala kawai take sha, shi kuma yana ihu yana nishi yana kukan daɗi. Duk inda jarababben namiji yake to Colonel Marwan ya kai, har da ƙari idan yana tare da ita gaba ɗaya fita yake daga hayyacin shi. Gashi da wata shegiyar ɗabi'a da yanzu ba ta yi Marwanatu daɗi. Shi ko yayi ba zai ɗaga ta ba sai ya ji ita ma ta yi tukunna. Yanzu ɗin ma da bata yi ba, haka yasa ya mugun daɗe yana ƙwaƙularta. Ai kuwa dukansu jikinsu ya mutu, musamman ita da wani mugun zazzaɓi ya sauko mata, ta ƙanƙame shi ta fashe da kuka, jikinta na rawa ta ce, "Colonel, ka taimake ni, sanyi nake ji, wayyo, ka kashe AC ɗin."
Ka kashe fankar, zan mutu. Ɗaga ta yi da sauri saboda zafin da yake jin jikinta ya ɗauka, ya kashe AC da fankar. Ya ɗaga ta cak ya shigar da ita banɗaki ya mata wanka, shi ma ya da ƙyar ta iya yin wankan tsarki suka fito. Ta sa doguwar riga, ta saka wata jacket, ta shiga ta ƙudundune a cikin blanket, jikinta na wata irin rawa da tunda take bata taɓa yin zazzaɓi mai zafin wannan ba. Shi ma hankalin shi ya tashi. Ya ɗauki wayarsa ya kira likitan ofis ɗinsu, ya faɗa masa yana da mara lafiya. Matarsa ba ta da lafiya, ya kwatanta masa unguwar da suke. Ya tako shi kuma ya koma ya jiƙa towel ya riƙa shafa mata a jiki, tana kuka tana ture shi, shi kuma yana ƙara shigewa jikinta har sai da Dr. Gabriel ya zo ya ji an taɓa doorbell ɗin. Ya tashi ya fita saboda tsabar kishi irin nasa, bai bari ya shigo ɗakin ba. Komawa ya sanya mata hijab ɗinta na sallah, ya ɗago ta cak ya fito da ita. Dariya abin ya ba ma Gabriel ganin yadda mai gidan nasa ya ruɗe saboda matarsa ba ta da lafiya. Duba ta ya shiga yi cike da mamakin yarintarta. Ya gama bincikensa tsaf ya ce, "Sir, mu je da ita barrack a kai ta, tana buƙatar medical check-up." Sake ɗaukan ta yayi yana hawaye suka fita. Hankalin Gabriel ba ƙaramin tashi ba ganin yadda oga yake kuka akan matarsa babu lafiya. Suna isa aka shiga da ita aka ɗaura mata drip. Sauran ma'aikatan lafiyan da suke barrack ɗin suka rufu a kanta har da abokanan aikin nasa Turawa. Matar Colonel Marwan babu lafiya. Duk inda ka bi labarin da suke kenan, da yake yawancinsu duk sun zo ne da suka zo training ƙasar Jamus ɗin. Wasu suna dariya, wasu suna faɗin an taɓo maza. Dama maza wasu mata ne. Jibi yanda ya haukace yake sharar hawaye matarsa babu lafiya. Sun jima kafin likitoci suka fito, ya tare su da sauri yana tambayan su. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wancan. Suka kwashe da dariya dukansu, ya saki baki yana kallon su. Dr. Emmanuel ya sara masa ya ce, "Oga, ka ba wa Madam Bebin wata 2 da sati 3." Wani ihu ya yi ya rungume Emmanuel cikin tsananin farin ciki, ya ɗaga Emmanuel sama yana ihun murna, gaba ɗaya gurin suka kwashe da dariya saboda ganin ogan nasu ya susuce. Sauke Ima yayi ya shiga ɗakin da take kwance, ya tadda ta tana bacci cikin kwanciyar hankali, ya rungume ta ita da gadon gaba ɗaya yana sauke ajiyar zuciya ce, "Alhamdulillah." Wasu hawayen farin ciki suka zubo masa, ya ce, "Allah, ban san da kalmar da zan gode maka ba. Allah ka bani Marwanatu, sannan ka ƙara min da samun arziki da dukiyata da isarta suka kasa bani tsayin shekaru. Allah ka kare su, ka raba su da sharrin duk wani mai sharri. Allah ka bar ni da Marwanatu, ka bani ikon jure duk wani ƙalubale da zai biyo bayan haihuwarta." Buɗe idanuwa ta yi, hawaye suka biyo kuncinta. Ya haɗa bakinsa da nata ya ce, "My everlasting, daman ashe na baki baby, ashe baby na ne yake wahalar da ke. Oh my God, Allah na gode maka. Everlasting, dan Allah ki haife min baby girl mai kama da ke, kin ji?" Limshe idanuwa ta yi, hawaye ci gaba da zubo mata a idonta. Ta yunƙura za ta miƙe, ya saurin riƙe ta ce, "Kula kada ki wahalar min da baby, komi ma kin daina sai baby na ya zo duniya." Kuka ne ya ƙwace mata mai ciwo, ta yi saurin rufe bakinta saboda ta san halinsa baya son kuka mara dalili. Riƙo hannunta ya ce, "Ki daina, kin san bana son kukan nan ko?" Ɗagowa ta yi ta kalle shi ta ce, "Ina tausayin kaina da 'ya'yan da zan haifa, Colonel. Me zan ce musu idan suka tambaye ni iyayena?" Rintsa idanuwansa ya, ƙirjinsa na duka, ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ya isa Everlasting, kada ki ruɗa min farin ciki na da wannan banzan tunanin naki. Ki ƙyale ni na rayu da farin ciki na a yau. Ke da baki da farin ciki ki je ki ta baƙin cikin ki. Ni dai ina son kayana." Tsaki ya ja ya fice a fusace ya nufi cikin barrack ɗin. Gidansa na barrack ɗin ya shiga. Ya faɗa kan gado ya dafa kansa ya ce, "Oh God, Everlasting, damuwa ce da ke gaba ɗaya." Wayarsa ce ta fara ruri, ya ɗauka ya ga namban Ummi ne. Ya ɗaga da sauri ya ce, "Ummi, ina cikin farin ciki, Everlasting ciki gare ta. Ummi, na kusan na ga ɗana, ki taya ni farin ciki Ummi. Na kasa ɓoye farin ciki na, yanzu zan kira Ra'isa na faɗa mata." Da sauri ta katse shi da cewa, "Kul bunayya, ba na son shirme. Cikin da bai kai ya kawo ba za ka fara yama ɗiɗi da shi. Baka san cewa wasu daga cikin makusantan naka ba ba su burin ganin 'ya'yanka? Kai me yasa kullum baka da hankali ne?" Murmushi ya ce, "Ummi, kin san ko duniya za ta ƙi zuri'ata, Sweet ba za ta ƙi ba, saboda haka ba zan iya ɓoye mata ba." Murmushin takaici ta cikin tausayin ɗan nata ta kashe wayar ba tare da tunanin komai ba ya kira wayar Ra'isa. Tana ɗaga ta ce, "Wata guda kenan rabon da ka neme ni sai yau?" Murmushi ya ce, "Yau ɗin ma albishir na kira ki nemi ki, mun kusan samun ƙaruwa. Everlasting ciki gare ta. Wata 2 da sati 3, yau ina cikin farin cikin da ban taɓa yin sa ba." Gabanta ta ji ya wani muguwar faɗuwa. Ba wai labarin cikin ba ne ya girgiza ta, a'a, sunan da ya ambaci yarinyar da shi. Wai Everlasting. Everlasting. Ta tambaye shi ba tare da tunanin komai ce, "Eh wallahi sweet, amma fa cikin yana wahalar da ita, ta fi wata 2 tana amai."
Allah sarki, na tausaya mata. Cikin ma ya cire mata sha'awata, ba ta iya ɗauka na kamar da, har dukanta na sha yi, ashe ni ne na yi laifi. Matsalar daga gare ni ne, wallahi ina jin tausayin yarinyar. Baki ji yadda nake son ta ba, ba zan iya rayuwa babu ita ba. Dakata Marwan, ba na son shirme. Me kake so ka ce min? Kana son ta? Ya aka yi ka fara son ta? Ina alƙawarin da kai min na ba za ka taɓa haɗa matsayina da wata mace ba a zuciyarka? Me kake nufi da sunan da kake kiranta? Ni fa har yanzu matsayina na Alewa ne kawai a sunan bakinka, amma wannan ƙazamar yarinya mara asali har ta samu matsayin ka kira ta da Everlasting? Me kake nufi? Daka mata tsaya ce, ya ishe ki haka sweet, na faɗi Everlasting. Kin isa ki hana ni faɗin abin da ke raina ne? Ko cewa ne da ke zan karya alƙawarina da ke? Idan ta haihu zan karɓa in baki, ni kuma na ci gaba da huta da matata. It ya katse wayar ya miƙe ya fita ransa a mugun ɓaci. Ya nufi clinic ɗin, mutane sai barka suke masa. Take ji duk wani ƙuncinsa ya yaye. Ya shiga ya tarar da ita a kwance, lokacin ta gama waya da Helen take faɗa mata halin da take ciki, ta yi mata faɗa sosai akan sakacinta na ɗaukan ciki yanzu. Daga ƙarshe ta ce babu damuwa, ki ci gaba da kula da kanki da mijinki, na tabbatar yanzu yana son ki. So na gaske, ki yi haƙuri ki jure masa, kada ki sanya a ranki kina da ciki ba za ki iya da mijinki ba. Wallahi aiki ja ne a gabanki, ki yi yaƙi da karuwan mijinki, sannan ki yi yaƙi da sheɗaniyar matarsa da take rura wutar komi. Ki dawo da hankalinki jikinki, ki saki jikinki da shi tunda har zuri'a ta shiga tsakaninku, ki bar min sauran aikin. Wannan dalilin ya sa ta kwantar da hankalinta. Yanda ya ga tana farin ciki ya matsa jikinta da sauri ya riƙo ta ya miƙar da ita ya haɗa ta da jikinsa ya ɗaura hannunsa a cikinta ya ce ina son ki Everlasting. Kin dai ga ikon Allah ko? Da tuni kishi ya sa kin kashe uban 'ya'yanki. Ƙasa ta da kanta tana ƙoƙarin janyewa, ya riƙo ta ce ki ce kina so na kin ji, dan Allah zan ji daɗi wallahi. Sake janyewa ta yi, idanuwan ta ya ciko da ƙwalla ta ce ni ba na so. Sauran rufe mata baki idanuwan sai ciko da ƙwalla jikinsa na rawa. Da tsoro ta ce ni fa ba kai ne ba na so ba, turarenka ne ba na so, amai yake sa ni. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi ya ce na daina sa amma ki ce kina so na. Limshe idanu ta yi, kalmar ta mata nauyi. Kafin ta yi magana ta ji yayi ƙasa, ta buɗe idanuwanta da sauri, ganin yayi kneel down ya sa ta ita ma ta yi ƙasa ta ce ina son ka. Wata uwar runguma ya mata yana dariya da bata san ya iya ta ba. Wayyo daɗi Everlasting, da gaske kina so na? Ɗaga masa kai ta yi. Yi murmushi ya ce na gode Allah. Allah ya miki albarka, ya raba ki da bebi na lafiya. Kin san meye sunan bebin idan kika haifi mace? Ta yi ƙasa da kanta cike da kunya, ya murmushi ce Sakina shine sunanta, sunan ƙanwar Ummi ce da ta rasu shekara 13 da suka wuce. Marwanatu asalinmu ba mutanen Najeriya ba ne, mu Larabawan Lebanon ne. Ukti shine sunan da muke kiran Sakina. Tare muka taso a gurin kakanninmu ne da ita a Lebanon. Ukti ta bani shekara 5, saboda haka ita ta ci gaba da kula da ni bayan Ummi da Abu sun dawo Najeriya saboda karatuna ya sa aka bar ni a can. Shekaru suna ta tafiya har Ukti ta isa aure, aka aurar da ita ga wani ɗan ƙasan Qatar. Suka haifi ‘yarsu tak mai kama da babanta, amma ita ba ta da irin hasken mu, tana da ɗan duhu-duhu a cikin fatarta. Ni ne na zaɓan mata sunan Fadimatu, muna kiranta da Zahra. Everlasting na shaƙu da Baby Zara sosai tun tana ƙarama na fara nuna mata ƙauna. Lokacin shekaru na 17 a duniya, na gama karatuna. Tun ina ƙarami na taso da burin zama soja, haka ya sa mahaifina ya yarje min na je na yi training, ya sa ni a makarantar sojoji. Ran da zan tafi yini ne ina kuka, ba iyayena nake wa kukan rabuwa ba, Baby Zara shi nake wa kukan saboda yarinyar shekaran ta 2 amma ta yi mugun sabo da ni. Haka dai ran da zan tafi da ƙyar aka raba mu, tana kuka ina kuka, Ukti na kukan tausayin mu. Jan numfashi ya yi ya ƙara matse ta a jikinsa yana shashsheƙar kuka ce ashe ban sani ba, rabuwar ƙarshe muka yi da Baby Zara da mahaifiyarta Marwanatu, rabuwar da ta zama masomin lalacewa ta. Marwanatu tunda na tafi na kasa samun natsuwar zuciya, kullum sai na ɓata lokaci na wajen kiran Ukti kawai dan na zauna na hira da Baby Zara na ta dariya. Ko a makaranta abokai sun sani sun karance ni, idan suka ga ina dariya ina walwala to da Baby Zara nake waya, yarinya ƙarama mai shiga rai. Duk abokanaina sun canza min suna kawai suka koma kirana da Baby Zara, kuma ko hira suke in dai ba sunanta suka kira ni ba bana kula su.